To masha Allah, akwai ci gaba da aka samu bayan waƙa. Duk ainihin waƙa ta tambatsa sunan wannan ƙasa a sassa daban-daban na duniya, musamman dangane da al'amarin yaɗuwan istifsari, wanda mutane suka sha mamakin irin abubuwan da suka gani, na musamman irin yawan mutane da suka gani da kuma irin waɗansu munasabobi da suka ga 'yan uwa na yi da kuma irin sadaukarwar da suka riƙa yi. Abin ya burge mutane ƙwarai, duk duniya ta ji wannan abin da ma ya fito da wannan al'amarin namu kenan a ko'ina. To sai zama daidai wani lokacin sai zama ƙofofi a buɗe suke a karɓan mutane daga nan. To da yake kamar zuwan sai mutane suke ta tafiya don ƙashin kansu, wato ba ana tsatsarawa ne a tafi ba. To sai zama su tafiyan su bargara, kowa ma da abin da ke kai shi. Amma da galiban suna fakewa da cewa su suna tare da waɗanda suke harkokin addini na ne ana, ko da ba haka nan ba ne, don su sami karɓuwa. To amma wasu suna zuwa da waɗansu manufofi nasu na kansu, har ma sai ya zama na su wa'ancan mutanen sun fara ɗan kokawa dangane da abin da suke gani. Ko lokacin da wannan Sheikh Salama ya zo tare da wani Sa'id, to shi sai ne ke batun cewa ya lura da cewa wasu sun abin da ya dame su shine ma'isha, kamar kawai rayuwa ta dame su. Kuma wasu kan zama kuma abin takaici, wasu gaskiya ba su da halfiya ɗin yin karatu, har ma sai a sami kaga mutum ba ma zai iya karatun ba sam, yana da gashi nan ne dai kawai yana zaune kawai, yana dai karatu amma bai da kalfiya. Wasu kuma suna da kalfiya da imkani, ko su suna da ƙoƙarin su yi gasu na dai mutane iri iri. Sun ce to abin da ke faruwa shine ai ku ne ko ka buɗe ƙofa kowa ma ya tafi. Da kun bari mu ne muka tantance muka turo muku da ya fi alkhairi, amma sai ku kuna kwasa. Wasu kuma ga alama ma ba su son mu mu tantance mu ba su, sun fi son su kwasa ɗin, su kwasa ɗin kawai da kowane iri. Suna ganin kamar in suka kwaso mutane za su iya sa su irin tunaninsu. Alhali kuma mu muka tantance kila sai mun yarda da suluk ɗin mutum. Muka ce mu abin da muka fi ƙarfafawa shine saluk. Saluk ɗin mutum ya zama yana da kyau, yawa ɗabi'a ya zama ɗabi'a mai kyau. Kuma an a tafiya tafiyan an samu waɗansu ɗabi'o'i da basu na abubuwan ban kunya daga waɗansu ɓangaren waɗansu waɗanda suke su suluk ɗin nasu bai da kyau, sun domin su suka kai kansu, ba ko da sun alaƙanta kansu da mu, amma da mu ba mu san su ba, ko muka tura su. To wasu suka ce to abin da ya fi alkhairi shine ya zama na bakar mutane su riƙa tafiya kai tsaye. Ya kamata ya zama irin wa'annan su maka wa'annan makarantu ɗin, a mutum ya zauna ya ɗan taɓa karatu a ga irin yadda kuma kamun ludayinsa ta kuma a ga dacewansa da zuwa hauza ɗin a Iraq ko Iran. To amma dai har yanzu ba mu da iko akan waɗansu, don sun lalle suna kama hanya su tafi. Kuma wasu da akwai lokacin da wasu ma ya zama tamkar tijara ne a wajensu, suna kai mutane. Kamar ya zama akwai wanda ya ɗauki business kawai sosai, business ɗinsu ne su ce za su kai mutum ya kawo kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Kuma sun je can su kafe akan cewa lalle suna tare da mu don su samu karɓuwa, kuma lalle ba tare da mu su yau suna da kai mutane ɗin. Wasu kuma da suka je kawai kamar da wannan ya ce ma'isha ɗin kawai ta dame su, wato muna tunanin shi kamar zai rayu ne kawai, rayuwan kawai. Kuma dai sun muka to mun yi cewa to ba mu ƙi ba in mutum da ya tafi makaranta ya zama yana da hadafi, ya san abin da ya kai shi. Ka je ne ka kwaso domin ka amfana da kai, ba ka je ne ka karatu domin ka rayu kawai ba, saboda ka rayu kawai saboda rayuwa. Ka zo ka zama abin da duk ya dame ka shine me za ka samu, me za ka samu in ka dawo, me za ka samu. Ba sadaukarwa da kake so ka yi ka zo ka yi aiki ne saboda Allah ba, kana tunanin aya me za ka samu. Da a ce ita harka kanta tana da imkaniya na ta ce ta tura mutane, ta ɗauki ɗawainiyarsu, kuma in sun dawo za ta iya ɗaukan ɗawainiyarsu, za ta iya da ta yi. To amma ba mu da wannan imkaniya nan, ba za mu iya ba ne. Lokacin waƙiya misali mun Mun sami abin nan waɗansu mutanen da suke da bukatan kulawan musamman, kamar wanda aka jijjima ciwo da yawan gaske, waɗanda suke ainihin sukan buƙaci sai an ma kai su waje don maganin ba zai yi a nan ba, sai an fitar da su waje an musu magani. To mun sami gudunmuwoyi daga waje ta hanyar lokacin da mutane suka aka yaɗa abin, sai mutane na neman ta inda za su kawo gudunmuwansu. Sai mu muka ce to yanzu duk wanda ke son ya ba mu gudunmuwa ya ba Islamic Human Rights Commission da ke London, so ya ba su gudunmuwa. Saboda haka sai suka riƙa tara gudunmuwa a madadinmu, har ma suka ce kullum mu da jaddada wannan sanarwa, duk wata gudunmuwa da za a ba mu a waje a ba su. To kuma ba suna turo mana kuɗaɗen ba ne, suna aje kuɗaɗen ne, sai mu mu gaya musu abin da za a yi da kuɗin. To galiba idan misali aka ji rauni, aka ji wasu raunuka, to za mu tura musu sunayen mutane su sai masu tiket na tafiya asibiti. In suka je can kuma, to akwai mutanen kamar Ustana Quds sun ɗauka cewa lokacin da aka kawo wani maras lafiya musu za su yi masa magani, sai su karɓi su yi masa magani su dawo da su. To sannan kuma sai kuɗin har wala sai muka akwai wani jami'a, jami'atul wanda ake ce mata ko Sharif University ne? Shahid ne ko ba Sharif ba? Shahid ne? To shi kenan. Akwai ɗaliban mu a nan wanda su kuma da yake karatu a Iran ne kan zama babu kuɗin tushe, amma kai za ka ɗauki sai littattafai, ka za ka ɗauki ɗawainiyan kanka. To muka ce su su biya ma waɗansu ɗaliban su ba ɗora musu tunan su a saya musu tiket in sun je, kuma a riƙa ɗan tura musu ɗan wani abu a wata. To ko da muka je wani lokaci sun ɗan koka dangane da abin da ake tura musu ba yawa. Muka yi magana suka ce to gaskiya bayan abubuwan da suka faru na Palestine, to yanzu gudunmuwa ga 'yan Najeriya ya karanta. Dama suna da asusu ba don mu kaɗai ba, suna da shi domin Yaman da Kashmir da watanen Rohingya da kuma sai kuma da Palestine. To wannan al'amuran Yaman da ya tsanani wani lokaci sai ya zama shi ya ɗauki hankali ake ta ba da gudunmuwa gare su. Sai kuma yanzu na Palestine ya zo ya shafa komi yawa, saboda kuma duk abin da aka ba na Palestine ba wani ba zai biya buƙata ba. Saboda haka da ya ce su ƙara ƙaimi na cewa kar a manta da Najeriya ne a ɗan bayar da koya. To yanzu da ƙyar muke ɗaukan ɗawainiyar ɗaliban da aka tura ɗin, da ƙyar ɗin gaske, saboda babu imkaniya sosai. Sai dai har a lokacin akwai reserve ma, aka ce ɗan reserve ne aka fara shiga reserve ɗin ma. To shikenan yanzu a ce mu ma muna da wani ƙarfi da mu za mu tura mutum sosai, sannan kuma in ya dawo kuma nan ya dawo ma har za mu ba shi wani allowance don ya riƙa aikin sosai, amma ba mu da shi. Saboda haka mu ma irin mun dogara ne kawai, mun dogara ga Allah ne, taimakon Allah ya sa kai ga abubuwa na gudana haka wanda aka da ba za su yi wa. Kuma haka daidai gwargwado ne mutum sadaukarwa dai muhimmin abu ne, yi don Allah, yin don Allah muhimmin abu ne. To kuma ba laifi mutum shi ma ya riƙa tunanin waɗansu abubuwa da zai yi na rayuwa. La'alla ko zai noma ne, ko zai noma da kiwo ne in za su biya, ko zai buɗe shago ne, ko zai iya buɗe wani santa ne wanda suke da imkaniyan su yi wannan, ya buɗe wani abu ne wanda yake kawo kuɗi. Kada ya zauna kawai ce shi yana jiran a kawo ne. Kar fa mutum ya koma irin mutanen da muka laƙa ma wasu sunan commercial na 'yan tijara wanda suke zuwa raraka kullum suna nema ɗan ba su ne su laƙwame, a sake miƙa hannun bara, a sake san musu, a sake laƙwamewa. In ka zama kai mai bara ne, kullum abin da ka yi ta take kullum hannun ka buɗe a kawo. To na sa akwai wani lokacin da aka sa wani mutum ya magana ya ɗan soki wasu irin 'yan ƙungiya ɗin nan na amawa cewa su ba su da wani aiki sai roƙo. To sai suka yi da shi, su ma suka mai mashi martani, aka yi su kaɗai ya gani, bai ga 'yan shi'a ba, bai ga 'yan kaza ba, 'yan kaza ba, ciki ana 'yan shi'a duk bai gansu ba. To sai ya ce ai ba shi laifinsu ba ne, sai ya sa musu maganan wani gwamna. Yana jin kun ga wannan, ya ce musu ai ga gwamna shi ya ce sai gwamna ya zama yana musu wa'azi, ya ce kullum ba su da wani aiki sai su zo su ce za a buɗe masallaci, za a buɗe makaranta, za a yaya ɗalibai, kullum a kawo kaza a yi. Ya ce to ku ka koya mana malamai kuka ce manzo Allah ya ce hannun sama ya fi na ƙasa.
Ko ka mana gaji ainihin hatta kai ma aka ce daga cikin ba'adin sabon annabi akwai wanda ko da wani abu ne nasu ya faɗi ba su cewa mai komai. Wato ko da wani abu ne sai dai suna ba, saboda an hana roƙo, saboda haka ba su ce mai koman wa abu kaza, sai su tashi su ɗauka da kansu don gudun kada ya zama sun yi roƙo. To amma ku ba ku da wani aiki sai roƙo. Ya ce to amma ya zargi ɓangaren masu roƙon, ya ce to amma kuma akwai 'yan Shi'a, su ma suna da haƙƙi a jihar nan, amma su ba su taɓa zuwa sun roƙa ba. Ya ce akwai ƙur'anawa, ƙur'anawa su ma za ka ga suna su ne su yankan farce da faskare da su mai dashi suke rayuwarsu, ba su taɓa zuwa sun ci a basu. Amma ku ba ku da wani aiki sai roƙo. Za ku buɗe makaranta, za ku buɗe masallaci, za ku yaya ɗalibai, za ku yi kaza, kullum kuma ku zo ba ku da wani aiki sai roƙo. Kun ga akalla a wannan maganan ya yaba masu Shi'a da Ƙur'anawa akan cewa su ba su roƙon su ko. Ya ce kuma su ma suna da haƙƙi ai tunda dukiya na al'umma ne, amma su ba su sun ce a ba su. To kun ga yanzu mishi to alhamdulillah ba a sami 'yan commercial ba ne ana. 'Yan commercial yanzu za su riƙa shi ha sun sai su amma muna da haƙƙi a kawo. Wato amma sukan je ne su fake da sunan su Shi'a ne. To amma kuma su waɗannan mutanen kamar wanda nake ga muku wannan da jera raka su ma kansu suka ci anya sun ga waɗansu ɗabi'u da bai dace da Shi'a ba. Anya ko Shi'a ne? Aka ce a yan raraka ne. Su ma suka da kansu suka fara bincike. Anya ko sun ga waɗansu ɗabi'un da bai dace ba. Ga mutum da rawani ana ya ce to za mu tafi a sallame mu. To kaga me yake nufi? Kai da ka zo ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi matsayinka, ba sai ka tafi ba. Suka ce shi maganganun kuma suka ce ana ta maganganu ba ka gano. Anya ko wannan shi ana ce to shi kun gani dai kuma kun gane dai kenan. Kuma ba ku saba sanin Shi'an suna zuwa su roƙe ku ba, sai gashi wani ya zo ya ce wasu ba a yi da su. Kuma da za su tafi suka ce to za fa mu tafi. Ha suka kashi game sai can suka ce to a sallame mu za mu tafi. Suka ce oh mun gane. Aka sa wani abu hannu aljihu, aka kun san kuɗin da za a ba mutum, mutum ya sa aljihu ya ɗauko in dai naira ce, nawa ne za a ba mutum ya riƙe hannu? Ai ba wani abin kirki ba ne ko? Aka ce ana tsammanin daga 10,000 zuwa 20 ne aka bayar. Cir lalacewa. Duk dai ko nawa ma za a baka in dai a hannu ne, in dai kuɗi ne ba wani abin kirki ba ne. Yanzu in za a ba da kuɗin ai a Ghana Must Go ne ake zuba. Da yawan gaske ma Ghana Must Go. Har dala ma ana zuba a Ghana Must Go ballantana naira. To duk da yake sun raina su waɗanda suke ce ma ake ce ma mutane malamai ɗin, an taɓa tara su Abuja wasu shekara irin waɗannan ba 'yan commercial ba na su sauran amawa. Wani mutum ne kuma daga cikin su ya faɗa a masallaci a Sultan Bello, ya ce jama'a batun shari'ar nan ku haƙura kawai. Duk waɗannan ya ce bai ɗebe kowa ba, duk wanda ake ce ma malaman nan duk nasu na ƙungiyoyinsu da ƙungiyar nasu da su waye duk ya faɗa. Amma dai dama inda zai ce da shi a kowa zai ce ƙarya yake don ba su. A lokacin tun kusan shekarun da aka yayin ana batun shari'a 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 ko bayan da Zamfara suka ga sai jihohin nan su ba suka ce duk dai su za su yi suma. To shine na aka tara su a Abuja, aka ce musu to, don su sani dai fa su gwamnati su suka yi malamai. Haka suka gaya musu, gwamnati ita ta yi malamai. Saboda haka duk wani wanda bai ba gwamnati haɗin kai ba, ta ya san abin da ya sami Ja'afar a Kano, ya san kuma abin da ya sami ɗan mai shi a Sokoto. Ta irin wannan zai same shi inda bai ba gwamnati haɗin kai ba. To kaga ma'anan sun toma na kansu asiri, waye wasu suka bindige bindigen nan kenan. Yawa sun ce irin abin da ya same su wanda bai ba gwamnati haɗin kai ba, irin wannan zai same shi. Amma ba su ce su ne za su kashe ba, sai suka ce wasu ne daban za su je su yi mishi wannan. To shi kenan. Dan sai ba wannan ne magana mana, sai aka ce malamai bismillah ku zo, sai aka buɗe wani kamar gareji haka, aka buɗe shi haka, sai ga kuɗi himi himi kuɗin iyakan ganin ka an hima su. Sai aka ce malamai ku taimaki kanku, kuɗi bi na ɗiba ku bar na bari. Haba malamai su ashe ba san kamara na kallon su ba, suka shiga dumbuza, suka dumbuza, wani ya sai Ya ga ba ga musu ba, da sun zo da shi ba jaka. To wani ya yi sa'a yana da abaya, sai kwaɓe, sai yana dumbuza yana zubawa. Sai wani ce, "Kai jama'a, wannan ba yaudara ba ce, gafara nan ba za ka ɗiba ba ka ba mutane." Haba, suka yi ta dumbuza. Wani za su ce, "Kai, wanda ke da abaya ya rabauta." Wani ya je da kaftani ne, baya da iya, ya sa aljihun ya cika, ya sa ya cure ƙura ƙuban ya zuba duk da duk bai suka nan suka gama ɗebowa, suka zo mota, suka ce, "To suke ku sauka lafiya." Ka ga rainin wayo. Su fa 'yan jarida miliyoyi ake ba su. Kun san bandar da aka zuba musu himmi, duk abin da mutum zai ɗiba, ko nawa zai ɗiba, zai ɗibi nawa ne? Ko gaya man, zai ɗibi nawa? Kila ma bandar ɗin 'yan 20-20 ne. Duk ɗibansa ba zai ɗibi miliyan 1 ba. Ko da shi a wurinsa kuɗi ne, wurinsa kuɗi ne. To irin wannan ainihin su suka sa ainihin hukumomin hukunta ba su ganin darajar malam, ba su ganin darajar malam ko ta. Amma wani abu ya faru ma lokacin Obasanjo ma, an taɓa kiran malamai su yi mashi addu'a. Aka yi su masauki, aka ce, "Malamai, ga masaukin ku nan." Suka shiga, su suka shiga suka zauna suna ta kallon tayil. Ka ce, "Kai, wannan kaga tayil ko malam wani, malam bala, kai kaga tayil irin wannan ko ne, kaji sanyi mai daɗi haka wannan wuri kan." Suka zazzauna suna ta santi, sun zauna kan tayil. Can sai wani jami'in tsaro ya shigo, ya ce, "A malamai nan kuka zauna, ainihin toilet ne, ga wurin zama." Sai aka ce ashe an sa musu gadaje da kujeru, ashe su suka zauna a toilet. Toilet din ya burge su, suna ta santi, gashi sun ji sanyi. To shi ne aka yi. To irin wannan duk Allah ya fi za su ga darajar. To irin wannan kwashe-kwashen da ake yi shine aka ce mana wasu yan uwa suka je Daura suke ba mu labari, aka ɗibo, aka ɗauko wani daga Kamaru, sai yana gaya musu, yana cewa zamanin Abacha mun shi daɗi, mun shi kaji a Abuja, mun shi daɗi. Shi daga Kamaru yake, ya shi daɗi lokacin Abacha. Shi ya ma an kai shi Daura. Da Allah, irin wannan kwashe-kwashe irin wannan bai da hadafi sam shi a wurinsa, kawai in dai a sami a zama malam, a sami shiga, a sami wani abu. To irin wannan, to lallai shi abin da kusan abin da su suke so mutane su zama kenan. Amma idan addini ya ƙarfi, idan addini ya ƙarfi, zai zama shi nizamin yana bin shi ne abin da ya kamata kenan. Al misali, su wa'annan 'yan siyasa ɗin da suka ta kwama cala, idan abu ya daburce musu, komai ya firkice, ina ya kamata a samu mafita? Wajen addini. To yanzu sun yi corrupting mutanen addini, su kawai mutanen addini ba su ɗauke su a bakin komai ba, su masu campaign. Har ma ya zama akwai malami da ya campaign kwanakin baya ma a masallaci din, mutane suka fara masa hayaniya cewa nan fa masallaci ne, ba wurin campaign din siyasa ba. Yara suka suka fara cewa wai yanzu a ce yara marasa kunya, malam ya magana suna ce mishi kaza. Wai yaran ne ba su da kunya, alhali yaran sun fi wa'annan sokol malaman gaskiya. Ya zo yana musu kamfen ɗin zaɓen mai zuwa na 2027, ya fara musu a masallaci. To kuma su ɗin wanda suke ba su ɗauke su a bakin komai ba. To ni abin da ke bani takaici, wasu ana ta masu ce masu ainihin cewa abin da ya fi alkhairi shine kar ku yi komi, ku haɗa kai da hukumomin ku ne ku yaɗa shi'a. Wannan da kawo suna siyan shi, ku haɗa kai da hukumomi ku yaɗa shi a kawai. To na ji banki ana iya haɗa kai da hukuma ba, amma ba kai za ka je wajen hukuma ka ce, "Ya ke hukuma, ina son haɗa da kai da ke" ba. Baka da matsayi kenan. Idan hukumar ta ga cewa kana da matsayi, ta zo wajenka ta ce, "In muna neman haɗin kanka," ko ba lura ba, sai ka ce, "To, amma da sharaɗi za a yi kaza, za a yi kaza." Ko ba ka lura ba, kaga a nan kai kake da ta cewa. Amma ba ya zama su ne za su ganka a matsayin kawai baka da daraja, ka zo wajen su neman wani abu ne. Kai ba ka masu baka buƙatar su sam, su suka yi buƙatar ka. Kaga kai za ka gaya musu sharaɗi. In aka kai ga wannan marhalan, an sami ci gaba. Amma a marhalar da suke ganin ku waɗansu abubuwa ne da za Za su kawar su share ku su huta. To a wannan lokacin ko za ku dake ne. Wani kun ga mutum ya bi tarihin da'awan manzon rahama sallallahu alaihi wa daga lokacin a Maka su Ƙuraishawa suna ganin za su murƙushe shi kawai, shi a murƙushe, a daina jin da'awan samsam. Da abin ya kai kamari suka tana kawai kisa kawai, musamman ma da ya rasa masu kare shi, ya rasa Abu Talib, babban mai kare shi. Suka ce to yanzu aka da ya rasa Khadija, suka ce to yawa dama da dukiyar ta yake ta kama, yanzu ba ta. Suka sun yi biki, sun sha giya a sanadiyar rasuwar Khadija. Sannan kuma da Abu Talib ya rasu, suka ce yau wato ƙarshe ya zo, yanzu ba abin da zai hana mu kashe shi. Sai suka yi shirin kisa, sai Allah ya ƙwace shi ya hijira. Sai suka bi shi da yaƙi, aka yi karon Badar, suka ji ba daɗi. Suka ji Uhud ranar za su yi ramuwan gayya, sun yi barna, amma dai sun koma da tsoro. Suka yi, suka yi, suka yi, sai muhawala da aka zo manzo Allah zai shiga Maka mai umra, suka ce ba su yarda ba. Sai aka yi yarjejeniyar Hudaybiya. Yarjejeniyar Hudaybiya sun ya nuna cewa sun ɗauke shi a matsayin shi a karan kansa ƙarfi ne daidai da su. Ba yanzu ba tunanin shi, su suna ganin shi a matsayin entity na ƙashin kansa, da ko suna ganin ƙarƙashin su ne za su mutsuke. Yanzu ko shi akan kansa ya zama shi ma abin shi daban yake, su ma daban. Yanzu ana yarjejeniya ne tsakani. Ko ba ku lura da wannan ci gaban ba? To ƙarshe kuma da suka kai yarjejeniya, sai ga sun zo suna neman, su suke neman to ko zai wa a kaza. Aka ce ina, tunda kun karya ai sai dole kawai za a yi ku ne. Aka zo aka bi su, aka rutsa da su, suka fito suka ɗora hannuwansu a ƙeya suna jiran lafiyar lokacin oyo. Sai aka yi masu tagomashi, aka ce ku tafi, in zabo an tultulaka. To kaga izza kenan, izza kenan. To ka kun mun kuma marhala marhala, tun ana tunanin za a mutsuke, aka zo aka ce yanzu mun yi daidai wa daidai, kunnen da yake muke, yanzu kuma na ƙarƙashin ku. Ko ba alhora ba? Da za mu mutsake ku, yanzu mun yi kunnen da yake da ku, yanzu kuma ku ne a sama, mu ne a ƙasa, yanzu mun bi. To haka nan marhalan ya kamata. Yanzu in suna to yanzu marhalan da muke ciki a nan ƙasar, mai suke tunani? Ko gaya ma za su mutsake mu su huta. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, ba mu tsaku ba. Mun san ko mu ba masu mutsakuwa ba ne. Yawa murƙushe mu ba zai taɓa yiwa ba abadan. Kuma ana nan sai sun ce to yanzu mun zama kunnen doki, mu ce to kun gani an ci gaba. Ana nan za ku zo ku ce to mun bi, dole ne wannan kamar ya auku. To amma wannan zai zama sakamakon dakewa. Na tsazon shi dan jiwa Abdullahi yake tambaya na wai aka yi movement ɗin take ta haɓaka ne. Sun ce to mun gode ma Allah, wannan dai kuma duk da kuma dakewan su activist ne. In aka dake, na ce nan muna tafiya muna ƙaruwa, amma kuma a lokaci guda ma muna wurgarwa. Ba mu muke wurgarwa ba, mutum zai zame in ya ji tsoro. To wani maimako ya ce kai ya kai ba zan iya ba, sai ya ce abin da ake ba daidai ba, ana jefa kai a halaka. Ko kuma ce gaskiya ni zan ci duniya na ne da tsinke, ko zan zama ɗan raraka ne. To shi kenan, inda ma da gaske ne da wanda suke cewa abin da ku ta yaɗa shi a ne kawai, ba gwagwaro shi a ba gwagwaro mai ku ta yaɗa ku shiru. In ma mutum zai iya wannan, zai mu ce mun je to ya wannan mana me yana shi na suka kuma? Ai ba zai soki kuma mai gwagwarmaya ba ko? Shi baya gwagwarmaya, yana koyarwa ne, ba sai koyar ɗin shi ba, ya shiru da bakinsa. Ha, shi yana neman kuma wannan a daina, yana faɗa da wannan. To nan ne kuma shi ko yana daga faɗa da wannan zai koma ya zama yana taimakawa makiya. Ga abin da ake sukan karata a kai kenan, su karata suna taimakawa makiya, kuma makiyan ma ba za su tsina musu komai ba. In sun mutu ma ko jana'in su ba su zuwa, ko ta'aziyya ma ba su aika. Mutum ya karata kawai yana ya biyayyan a banza, kuma gobe kiyama akwa masu tare da su. To shi ne saboda kada ni ban ki maka ba, idan ka je karatu kai karatu, amma fikira lalle Za ka bar kowa da nasa ne. In kana da naka, kowa ma yana da nasa. Ba ka je ne ka ɗauko fikiran wasu ba. Yana da nasa, shi karatu ko yake ta karatu, ka ɗibi karatu. Na san akwai lokacin da na ji waɗansu ɗaliban da suka yi karatu tuntuni a Iran kuma suna tattauna da junansu. Akwai wannan yanzu duk ba su da, akwai Sheikh Tijjani Ahmad Sila, ko za ku sani, mutumin Sierra Leone, da Sheikh Ahmad Bansi, mutumin Ghana. To sai farkon taron da aka yi na Majma'a Ahlul Bait kuwa a yau shekara kamar 34 kenan, ta kamar 34 suka wuce. To sai mun zauna ɗaki ɗaya suna tattaunawa don suna ba da labari daban-daban daban-daban daban na yadda karatun suka lura da cewa mutum sai ka ga yana koyar da kai, ya iya usul ko ya iya wani fanni na karatu, amma ashe yana adawa da Imam, amma yana ɓoyewa. Wata rana sai ya nuna ma, in ya ga aminta sai ya ga maka shi bai shi abin da Imam Khomeini ke tun Imam Khomeini na da rai, to abin da ke ba daidai ba bai da shi. To da yawa, sau da yawa suka suna da suke karatu a hannun mutum, kuma sai su gano a ce shi makiyin abin ne, amma shi kenan sai su bar shi da ra'ayinsa, su ɗiba wanda za su ɗi karatun shi, su ƙyale shi da ra'ayinsa. Abin da ya kamata kenan, ba ka zo ne ka koya ko a maka ra'ayi ba, yana da ra'ayinsa. In mishi yana sukan tafiyarsa Imam, ra'ayinsa ne. In kuma ka ga ba ya kamari abin ba zai tafi tare da kai ba, sai ka je wani wuri kai karatu. Don ilimin nan addini ne, kamar yadda ya zo a faɗin Amirul Mu'minin yake cewa ilimin nan fa addini ne, ku wajen wa kuke ɗaukan addinin ku? Kuma ya ce ajaban liman yanzur ila ma'akulihi wala yanzur ila ma'aquli. Abin mamaki ne mutum yana duban abin da zai kai baki, amma baya duban abin da zai kai ƙwaƙwalwa. Kasa in za ka ci abinci kana ganin me za ka yago ko? In ka yago loma ka ɗago sai hango kyankyaso, ka san ba za ka kai baki ba ko? To a jaban kana mutum yana yago loma yana lura da me yake ci, yana lura da ma'akul. To ma'akul wanda zai ɗebo ya zuba a ƙwaƙwalwa shi ya fi haɗari. Ma'akul, domin shi ma'akul idan ka ci wanda yake maras kyau, kamar da faffen kyankyaso nan da kake ba misali, in ka zuba ka ci sai ya ka kama ciwo, kila ka kwanta asibiti, kila in kai rashin sa'a ka mutu. Ya fi sauƙi. Amma ka ga ma'akul in ka kwaso ya yaye ka zuba ƙwaƙwalwanka, to ɓacewa za ka yi. In kuma ka ɓacin jahannama za ka je. To kaga wanne ya fi haɗari, ma'akul ko ma'akul? Duka da yadda za ka dubi ma'akul ɗinka haka za ka bi ma'akul ɗinka. Me kake zuba a ƙwaƙwalwanka? Yadda kake kallo, na ban ce maka ko mene kana iya ci ba, yadda ba za ka iya cin komai ba, hakan ba kuma za ka ɗauka zuba ƙwaƙwalwanka. Fikira ba da yawan mutane sai fikira sai dai mu koya musu, ba za mu koyi fikira wajen su ba, amma tana iya suna da abin da za mu ɗauka, amma ba fikira ba. Na san wani lokacin da muka je wani mu'tamar, shi ma dai na jin ko na sahawa ne, sai ana ta ƙoƙarin a nuna mutane suna da wani irin fikira, wai kamar su shi Imam Khomeini an same shi ya zama leader ne, ya kaza, ya kamata su ma su sami nasu. Sai ne ce masu wai kamar suna batun kamar Sheikh Abbas Madani na Algeria gashi, amma it's no match for Imam Khomeini. Mai sun ce ko kuna to in su maganganu irin wanda kuke, ko kamar kuna tsammanin cewa kowane ƙasa ana son a yi Khomeini. Ba mu buƙatar mu Khomeini a kowane ƙasa. Khomeini ya wadace mu. Ba za mu iya mai da Abbas Madani Khomeini ba, amma za mu iya mai da Sheikh Abbas Madani almajirin Khomeini, ya bi fikiran mana. Za mu iya mai shi almajiri. Kuma kusan ma wata magana na wadda kan ta yaɗawa, ina cewa duniya gaba ɗayanta tana buƙatar Khomeini ƙwara ɗaya. Kuskure ne kace kuna neman Khomeini. Ko wani kwanaki ma na je na ga wani clip ɗin wani malami, kila kun ji shi yana magana, yana cewa wai su Su Shi'a ya Iran zai kiyaye clip ɗin yana na yawo, sun yi sa'a sun sami malamin su na Shi'a ya nuna America a matsayin shaidan. To haka ya ce a shaidan akbar, ya ce shaidani ya ce ba za a bi ta. Ya ce to haka su mu ma Sunni, mu Ahlus Sunna mu kamata mu haka. To mu ya Sunni ya kamata mu ma mu sami malamin mu gwarzo da zai fiddo mu ce mana wannan shaidani ya ce ba za a bi ta. Ce har abada za ku yi ba, har abada. Wannan da ya yi din shi za ku bi. Mene na ku na cewa za a yi na sunna daban, na Shi'a daban? Ai sabiqa ya riga an gama, an gama. Tun da dai har wani ya iya nuna muku cewa wannan ba daidai ba ne, a daina. Tun da za can Iran na biye da America, aka samu wanda ya zo ce a'a, shaidani ya ce ba za a bi ta, aka yi mata aka balle, aka kafa jamhuriya. To sai kuma aka ce masa wai wannan sunansa Shi'a ne. To yanzu kuma kuma wai sai ku samu wani Sunni shi ma ya balle, sai a sami shugabanni guda biyu kenan ko na musulmi, wannan sunansa Shi'a, wannan sunansa Sunni. To wannan ba zai taɓa yiwa ba. Abinda muke buƙata shugaba na musulmi fara ɗaya. Ku sunan nakin da kuke ƙaƙabawa Shi'a sunna, ko kuka ga daman ku faɗa kan ku ɗora abin da ya hau Shi'a da sunna mana. Me ya hau Shi'a da sunna? Ku gaya mana. Islam, ku ce Islam mana, ba shi kenan an huta ba? Ko kuna son shi Islam ɗin sai kun manna mashi wani abu ne? Za ku yi irin yadda Yahudu suka ƙi bin annabi kenan. Tun sun sharɗanta cewa shi annabi suna jiran ya zo, amma da sharaɗin zai zama ba Isra'ili ne, ba Yahudi. Haka suka yi tsammani. Suka gaba suna rera Laraba, suna ce masa wa Ismailiya, ba Ismaili ne, gashi ko shine ko wallahi duk alamomin nan duk akwai, amma kuma balarabe ne shi. To ya kenan shine za mu bi? Suka ce ba su bi shi, ai Yahudancin ya ƙare kenan. To irin wannan ne za ku yi idan mutum ya zo kuka sharɗanta, in kuka sharɗanta biyayya ga shugaba amma sai ya zama kaza. Na wani ɗan tawaya ya ce wai ko nan gaba wai su suka ce, ya ce shi ɗan tawaya ne, ya ce ko Imam Mahdi ya bayyana sai sun mashi tambayoyi sannan za su bi shi. Ce ai na san tambayoyin da za ku yi mashi sarai, za ku ce kai Shi'a ne ko kai sunna ne? Abin da su tambaye shi kenan. Sai ce a ya ce shi musulmi ne, bi bai san maka wani Shi'a ko sunna ba. Eh to me matsayin awwalu da sani? Sai ce ai annabi ya riga ya wasiya ce za a bi ga wanda a Shi'a ne kai, ba za mu bi ka ba. Abin da su ce kenan, ko ba abin da suke so su yi kenan. To haka nan ma wanda duk irin wannan sharaɗin, hatta shi ma a cikin ko a ina ne, in ka zo ka sharɗanta cewa kai sai abu ya biyar da ranka yake so, to shi kenan sai ka irin abin da ranka yake so. Na ga muku fikira sassauƙan abu ne, amma kuma nan da nan ana iya fanɗarar da mutum ta fikira ɗin. Na ganin aka ce wasu sun tafi karatun kuma su suka dawo da sabon fikira. Shi ajib, tafi mamaki. Wato suna tsammani in suka zo yanzu su ba ruwansu, su ba su a kansu haɗari ba. To ka je in ba za ka kasa hanka haɗari ba na mun yadda karkasa. Mun ce kowa wanda ya ba kowa ya ba da gudunmuwa daidai gwargwadon abin da yake iyawa ne. Ba mu kallafa maka ba da rai ba, ba mu ce ka zo ka ba da ranka ba, ba mu ce ka zo ka fuskanci bindiga ba. In ka ji ana ta ta ka danna a guje, ka je ƙauyen ku ka yi likimu, ka yi shiru da bakinka. Amma in ka ji an ce an sami shahidai, kar ka ce ba shahada suka yi, kar ka ce sun mutu a banza, su suka ja makansu. Kai da kai ka gudu ka je ka yi likiman ka, sai ka yi likiman ka, kai shiru, sai ka koyar da shi an ka lafiya. Amma kar ka yi suka, ka ƙyale wanda zai ba da, wanda zai sadaukar ya sadaukar. Wato kamar wasu su ba su gane, sun ɗauka dole sai mun zama bai ɗaya ne. Akwai wanda su ba su damu za su ba da ransu. Kun ko ga mayan yan Falastinu ne, kun ga yadda suke sadaukarwa, ko baka yadda ko ba baka sadaukar ba za a biyo ka gida ka ce. To amma ko wanda suka tsaya kyam sun gagare su ne. Kun gane da suke ce wani sulhu sun abin nan, sun ji wuta ne, sun kasa ne. Sun ce manufansu shine murƙushe Hamas. Abin da suke nufi da Hamas, su Hamas suke cewa, amma muna cewa Abin nan resistance muke ce, 'yan mukawama ke muke, masu wanda suka dage. Ba sunansu Hamas ba ne, sunansu 'yan gwagwarmaya, sunansu Islamic Resistance, fasa'il muqawama, sawa'un a cikin Palestine ne ko Yaman ne ko Iraq ne ko Iran, duk fasa'il muqawama ne, duk gaba ɗaya abu ɗaya ne. Su wa'annan sun gagari wa'annan. Ku lura fa, wa'annan su kamar ake ce masu gorilla, mayaƙa ne da suke ƙarƙashin ƙasa, su fito su yaƙi, su hari, su ɓace. Amma sun gagari nuclear power. Sun ji wuta ne, sun ji wuta, sun sha wahala. Shekara 2 nan ba sun yi barna, mun sani, sun gurguza gini, sun kashe mutane bila adadin, sun kaza, sun kaza, sun kaza, amma ba su cimma ko ɗaya daga cikin burinsu. Kullum sai su ce za su kwato raha'in ɗinsu kuma za su yi destroying Hamas. To wanne suka yanzu? Yanzu ƙarshe a zaman tebur ne suka sami wa'annan raha'in nan. Da bindiga suka kwata? Sai da suka zauna akan tebur aka yi yarjejeniya da wanda suke ce ma Hamas, sannan aka ba su. An ba su ne, ba su kwata da bindiga ba. To kuma Hamas ɗin sun murƙushe ta? To haka ne, ba sun yi barna dai, sun yi kashe-kashe, sun kashe-kashe, sun kashe-kashe, amma ba su cimma buri ba. Me ya gagare su? Mutanen sun tsaya kyam ne, domin kuma inda Yaman ta nuna wallan su ma gaba ɗaya. Da America in tana so ta ba ƙasa tsoro, sai ta kai masu jirgin ruwan yaƙi na kusa da su, wani jirgin ruwan nan irin mai ɗauke da filin jirgin sama da jiragen sama na yaƙi a ciki, su tashi su kai hari su dawo. Sai ta kai kusa da Yaman, sai Yaman ta dake shi, dole suka gudu. Ce ba mu ne za ku ba mu tsoro da wannan ba. Sai ga sun yi blocking hanya, sun ce ba jirgin da zai wuce matukan ba a daina kai ma ba a daina udwani akan Gaza ba. Sai suka kasa yin komi kuma suka sai suka ta bayan fage suna lallashin Yaman wai su kyare ko da jirage kamar 60 su wuce. Suka ce ko ɗaya ba zai wuce ba, in suka kuka bari ɗaya su za mu bar mota 600 su shiga Gaza su kai musu abinci. Ko ɗaya ba zai wuce ba sai kun daina udwani a gan Gaza. Kuma suka gagare su, sun tsaya kyam tsakaninsu da Allah. To yanzu kai da ba za ka iya fata ba komai ba sai biyayya. Shugaban sarkin garinku yana tattara kuɗi ya miƙa ma Trump, kai ka yi shiru. Tun da ka iya shiru, kai shirunka kawai shek. Amma kar ku kusura ka ce Hamas, wai haka cewa wai Hamas wasu ɗan ta'adda ne, ko su suka jawo bala'i, wasu na rabonsu, amma 'yan ta'adda ne sun kawo, su kawo muka wani bala'i su kawo ka. Kun san kuma sun tattara wasu banda sun je, wasu na sun je abin da suke ce mai Isra'ila, wai sun je sun wai malamai ne na addinin musulunci, sun ce abin da Hamas take yi ba musulunci ba ne, abin da Iran ta yi ma ba musulunci ba ne. An kakkai su inda suka aka rugurguza musu, sun ce abin da aka yi bai kyau, bai daidai ba, kuma a sako wa'annan raha'in din na Isra'ila, amma ba su magana kan Falasɗinawan da ake tsare da su. Suka yi shi wai su malamai. To in irin wa'annan ne malaman tir, in kuma lalle ba limit ga in ka ba bori kai ya hau masomin ka buɗe step ɗaya in the wrong direction, to ko dai ka dawo ne ko kuma ka nausa kenan. Ko ba lura ba, ga hanya straight sai ka bauɗe, ai shi kenan ka batta kenan. Saboda yana da kyau mutum ya sami kyakkyawan fikira, ya san kuma inda yake, yanda ya dosa. In ka san inda ka dosa, ba mu ki ka je kai karatu, amma ka san inda ka dosa. Ba za su koya maka fikira ba, fikira ba za su koya maka ba. Kai ka san abin da ya kai ka, kai ka san cewa kana da hadafi. To amma wasu ba su da hadafi ne. Na wasu na zuwa ba su da hadafi. Me suke? Suna neman su karatu. Me za su yi karatu da suna su sami abin da su rayu. To shi ke su wa'annan zai zo ne tijara da karatun nasa. Akwai masu ilimi domin neman duniya, ko su sami duniyan ko kar su samu, ladan su kenan, ba su da wani lada wajen Allah. Masu yi kuma domin Allah su suke da ladan su, ko da sai kuma ba duniyan ba za ta tsere musu, za ma ta bi su ne, duniyan za ta bi su ne.
Mutum ya gwada gani, ba ce ya gwada ba, ya tsakani ga Allah ya tsake mai gani in Allah bai taimake shi ba. To insha Allah wal da fatan cewa insha Allah za mu ga sauyi. Karatuttuka ana yi, mana jin kuma ganin abubuwa na haɓaka, kuma na jin kuma na san makiya abin da ke tada masa da hankali kenan. Kuma kamar da ce muku, hayanin da suke hayaniya ba shine aikin mu ba. So su yi hayaniya, su yi ta hayaniya, haya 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 haya, zabad kenan, sai ya tafi Juhfa. Amma ma yan fa'un nas fa yamkuth fil ard, shine ainihin mutane ya zama suna an ahala su da su fahimci abin da suke, su ilmantu. Wannan shine kashin bayan al'amari insha Allah. To shikenan insha Allah, da yake za mu ba za mu riƙe ku da gashi dare yayi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.